Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 17. Iffat ta sunkuyar da kai tare da fakar idon Hajiya Babba ta ruga fat ɗin Hajiya Ƙarama da gudu. Cikin tuhuma Hajiya Ƙarama ta ce, Ma'ishat, lafiya? Babu kowa, Iffat ta faɗa tana zaro ido. Har rana ta yi Daddy bai fita aiki ba. Da ya zo cin abinci ya ce a kira masa Iffat. Sai da Hajiya Babba ta yi jim kana ta miƙe tsaye sashin Hajiya Ƙarama. Ta tsaya a bakin ƙofa kafin ta dawo. Alhaji ta yi bacci. Daddy ya ce, ikon Allah, barcinta babu wuya. Na zo wucewa na ji firarsu ita da Hajiya. A ran Hajiya Babba kuwa baƙin ciki ne ya yi kwance, sam ba ta son ta ji Daddy ya ambaci sunan Iffat ko kaɗan. Hakim ya mayar da hankalinsa ga jarabawar ƙarshe da suke yi na SSCE, shi yasa bai cika zama a gida ba, sai dai idan ya dawo yana cin abinci zai wuce gurin aiki. Hakan ya yi wa Hajiya Babba daɗi saboda ba ta son tarayyarsa da Iffat. Hon direba ya yi a bakin gate ɗin gidansu Amani, mai gadi ya taso da gudu ya buɗe gate ɗin tare da yi musu sannu da zuwa. Cike da isa da iko ta zuro ƙafafunta waje kana ta fito da jikinta duka tana gyara mazaunin gilashinta. Gyara zaman mayafinta ta yi tare da fara takawa zuwa cikin gidan kamar mai tsoron taka ƙasa. Cikin rashin sanin inda ta dosa ta murɗa handle ɗin ƙofar fat ɗin su Mona. Mabab da ke tsaye yana gyara zaman hular kansa suna magana da Amani ta kunno kai. A hankali ta jawo gilashinta tare da ƙare musu kallo. Ta ce, please, nan ne gidan Alhaji Auwal? Amani ta ture Mahabub ta ƙarasa fitowa gurinta. Kana ta ce, dalla banziya mara tarbiyya, ki koma idan aka koya miki sallama da tarbiyya sai ki zo ki tambaya. Nan gidan ya samu ingantaccen yabo, kin ji? Shi kan Mahabub har ya riga ya fice saboda baya son hayaniya. Na'ima ta zaro ido kana ta ce, ke kin san da wa kike magana kuwa? A to da wa nake magana idan banda mara tarbiyya? Na'ima ta danna lambar Batul tana ɗauka. Na'ima ta fashe da kukan ƙarya kana ta ce ta yi mistake ɗin shigowa, yaran mijinta sun yi mata duka. Tuntsirewa da dariya Amani ta yi kana ta ce, shagali sharri ga mai yinka. Ta shige ciki tare da buga ƙofa. Na'ima ta yi kwafa tare da gyara zaman gilashinta. Ta ci gaba da tafiya zuwa fat ɗin su Batul. Cikin zafin rai take bubbuga ƙofar. Batul ta buɗe mata tare da rungume ta. Suna shiga ciki kai tsaye suka wuce bedroom ɗin Batul. Na'ima ta ce, wallahi Anti Batul, yaran mijinki ba su da kunya. Har ni za su gaggaya wa magana. Batul ta tashi bakin Na'ima da tafin hannunta. Cikin rage murya ta ce, haba Na'ima, so kike yi mahaifinsu ya ji kin san fa yana gida? Ai yaran ne ba su da tarbiyya wallahi. Na'ima ta faɗa tana cire mayafin jikinta. Yauwa ƙanwata, abin da nake so da ke ki yi iyayen ki gurin farauto zuciyar Mahabub. Wallahi ba ƙaramin ji da ke zai yi ba. Kin ga idan kika sake fresh ne ga kumatu kin ajiye. Hai Anti Batul, dama ba wannan ba shine kika zuga su Daddy da mama dole sai na auri wannan yaron bayan kin san a tsari na babu batun aure har sai na cika muradi na. Batul ta tafo kafaɗar Na'ima kafin ta ce, na sani, amma dole ki kawar da ƙudurinki tun daga aljannar duniya zaki samu ki wataya inda kike so, ki taka wanda kika ga dama. Duk da ke ba matar gwamna bace, amma dole da yawan mutane za su bi ki. Girki fa sai kin ga damar yi har wanki, wanke wanke da guga. Kin ga kuwa rayuwar jin daɗi zaki yi. Duk da haka dai Na'ima bata ce komai ba. Wayar Batul ta fara ruri. Kallon screen ɗin wayar tayi kana ta miƙe da sauri ta ce, ki shirya zuwa gaishe da sarkinki. Na'ima ta waro ido kafin ta ce, ni fa bana son takura. Batul ta ce, ni dai karki bani kunya. Batul na fita Na'ima ta cire rigarta da ya rage daga ita sai bra da dogon wando. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin Abba tare da kutsawa kai ciki. Ga mamakin ta ta ga ya shirya cikin shadda fara, ta sha aikin wuta. Zama ta yi a gefensa tare da kamo hannunsa ta ce, wallahi na ɗauka kana barci har yanzu. Shi yasa ban shigo ba. Cike da so da ƙauna ya janyo ta jikinsa yana cewa, ina son fita da wuri shi yasa. Na'ima ta zo? Batul ta faɗa tana rungume a jikinsa. Masha Allah, ta zo lafiya? Lafiya lau. Amma na mance ban gaya miki ba, jiya yayana ya kai dukiyar auren Mahabub gidanku.
Batul ta yi kamar za ta shige jikinsa. A fili ta ce, "Masha Allah, Ubangiji ya sanya alkhairi." Abba ya amsa da amin. Ta ɗauko agogon hannu ta ɗaura masa. Kana ya miƙe tsaye, ita ma miƙewar ta yi, hannunta riƙe da hula. Suka fito falo. Bari in yi wa Na'ima magana. Tana tura ƙofar ta ganta daga ita sai bra da dogon wando. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Don Allah ki sanya kaya da hijabi ki fito ku gaisa." Na'ima ta turo baki tare da cewa, "Ni wallahi kina takura min da yawa." Hijab ta saka kafin ta wuce falo. Zubewa ta yi ta gaishe shi, ya tambaye ta ya su mama. Ta ce masa lafiya lau. Kana ta koma ɗaki. Batul ta zo ta zauna kusa da shi, dama ta riga ta sa masa hular. Abba ya ce, "Gaskiya Na'ima akwai hankali ga tarbiyya." Batul ta ce, "Kai Alhaji." Ya ce, "Da gaske gidanku ai babu wanda zai samu mata ya yi burus iri mai albarka." Batul ta kalli agogon da ke manne a jikin bango. Ƙarfe 12:30. Batul ta ce, "Alhaji, breakfast fa?" "Zan yi yanzu." Ta je kicin ta ɗauko flask na ruwan zafi da gwangwanin madara da bambita ta kawo. Da kwaf kana da biredi. Bayan ta haɗa masa shayin ta miƙa masa, ta kunce ledar biredi ta miƙa masa. Suna haɗa ido suka yi murmushi a tare. Yana kammala breakfast ɗin ya miƙe tare da cewa, "Sai na dawo. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare." Batul ta yi masa kana ya fice. Kai tsaye fat ɗinsu ya wuce, dukkansu suna zaune a falo. Ya yi sallama ya shiga. Wa alaikum salam suka amsa. Kowannensu ya gaishe shi. Lokacin su ma suke karyawa. Bayan ya amsa ya ce, "An kai kuɗin auren Mahabub." Ina ya ta taho da gudu ta rungume shi. Cikin tsokana ya ce, "Auta, mai yasa kwana biyu ba kya zuwa fat ɗin mominki?" "Babu komai." Inaya ta ce, "Daga Batul har Asila babu wanda ya ce komai, bare Huda da ba kowa ba." Da kallon mamaki ya bi Amani saboda ya san ta farin sani, baya taɓa magana ta yi masa banza, sannan duk abin da yake so shi take so. "Amani, lafiyar ki kuwa?" Amani ta ƙirƙiro murmushin yaƙi kana ta ce, "Lafiya Abba." Abba ya ce, "Ba haka kike ba, me yasa kika sauya?" Cikin ƙosa da tambayoyin Abban ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Amin ya ce jiki a sanyin ya miƙe. Tabbas gabaki ɗaya yaran sun sauya masa, har Inaya da bata san komai ba. "Ku shiga ku gaishe da budurwar Mahabub, ta zo ɗazu." To suka ce cikin haɗin baki. Yana fita suka wuce babu inda za su. Amani ta kalli Huda ta ce, "Wallahi idan kika sake zuwa sashin Batul sai na ɓata miki rai." Huda ta ce, "Anti Amani, wallahi ita ce take yi min masifa." "Ai ƙarewar masifa ta duke ki shine za ta tabbatar da ita ba kowa bace face muguwa." Asila ta ce, "Abin mamaki, aure daɗi. Abba baya shigowa ya duba tafiyar mu ko ya ga mun ci abinci ko ba mu ci ba, sannan ko fira ya daina yi da mu." Amani ta ce, "Ke kika damu da su ma." Huda ta ce, "Za a yi bikin Umma na yau, nake son tafiya." Asila ta ce, "Bari bro Mahabub ya zo sai ya kai ki." A can ɓangaren Umma kuwa ta yi shar da ita saboda har da shafe-shafen zamani aka yi. Ta yi kyau, abokan Malam Ado wato mahaifin Huda sun yi rawar gani don har karɓan auren suka yi. Sai ranar ɗaurin aure Mahabub ya kawo Huda, a hakan ma ya ce da yamma zai zo ya ɗauke ta. Umma ta yi kyau sosai, ta haɗe cikin atamfa, ɗinkin riga da siket. Dama ba jiki ne da ita ba, sannan kuma ba ta da wasu yawaitar shekaru saboda bata wuce 35 years ba. Huda 'yar amarya tare Umma ta yi musu ɗinkin, yanzu kam ta rage yi mata kyara ko hantara. Zuwa la'asar motocin ɗaukar amarya suka zo guda uku. Sharon yawancin mutanen unguwar sai da suka tafi, wasu sun je ganin ƙwaƙwaf, wasu sun je Allah ya sanya alkhairi. Kasancewar Mahabub ya zo lokacin da motocin za su tafi, ya ce Huda ta shiga ya kai ta. Bayan sun isa gida suka yi wa Umma sallama, ya koma da ita gida. Wannan gida shi ake kira da aljannar duniya saboda gidan ya haɗu ya gaji da haɗuwa. Mai kushe kyansa da tsaruwarsa sai maƙiyi. Wasu ma cewa suka yi ko sana'ar yankan kai mijin nata yake yi. Lokacin da motocin suka dawo domin komawa da mutane, Maryama na gurin Umma sai gaya matar suruka ake yi. Daga ƙarshe suka yi wa Umma sallama suka tafi. Ita kuma ta buɗe toilet ta shiga, tsayawa kallonsa ta yi. Wasu abubuwan ma bata san inda ake amfani da su ba. Ta kunno famfo ta yi alwala, ta fito ta kabbara sallah. Bayan ta idar gami da yin addu'a, ta ninke sallayin ta haye gado. Kiran sallar isha'i ne da aka yi sa ta sauko ta yi sallah. Lokacin Alhaji Lukman ya shigo, ita kuma tana ninke sallaya. Barka da shigowa ta yi masa, kana ta zauna a bakin gado. Hannunsa riƙe da ledoji guda biyu ajiye tare da cewa, "Kawo mana faranti." Da lulluɓe ta je kicin ta ɗauko da cokali da cups ta dawo. Umarta ta yi da ta buɗe kajin da gasasshen nama ta zubo kowanne kaɗan kaɗan. Ya zauna suka fara ci, ta tsiyaya musu Five Alive mai sanyi. Ita ta fara cire hannu, kana ta miƙe ta je ta yi brush ta sauya kaya zuwa na barci. Shi ma a nata ɓangaren fridge ya kai, kana ya koma ɗakin sa ya sauya kaya zuwa na barci. Ɗakin ta ya dawo lokacin ta kwanta. Abin tambaya a nan, ban ga sun yi alwalar masu first night ba ne? Ya bi bayanta. Kusan fa Umma na tsubu sosai. Sai wani turo masa jikinsa take, shi ko yana Jin hakan yayi burus, ko meye dalili oho. Ya ce, "Me yasa ba a yi miki kitso ba?" Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Babu komai." Burinta bai wuce saboda halin yanzu ta fara tsaya, sai wani mammatse ƙafafu take yi. Daga ƙarshe ta kai hannunsa ta ji wani babban abu, ta ce, "Me haka? Me?" Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Me wannan? Robar fitsari ce." Ta zaro ido. A can garin Bauchi, Umma da Aliyu suna ta shirye-shiryen komawar Tasnim garin Kano. Yau kwanan Hanifa 2 da zuwa, ta zo ta gaishe da Tasnim da jiki. Jiya suka koma sabon gidansu, ita kuma Ummi gobe za su koma. Washe gari dama mota ta gama kwashe kayan. Su Tasnim da matar Aliyu sun je sun ga kayan. Zuwa yamma Umma ta yi wa mutan gidan sallama, ita da Malam suka tafi. Nan fa tsegumi ya tashi, kowannen su na tofa albarkacin bakinsa. Kwanansa 2 da komawa Alhaji ya ce Tasnim ta shirya, gobe za su tafi Kano har da Malam. Washe gari kuwa ta shirya cikin bakar abaya ta sha ado. Kasancewar Aliyu ya siyo mata kaya da ɗan yawa. Da safe suka wuce tasha suka hau mota zuwa Kano. Cikin hukuncin Allah sai gashi sun shigo Kano. Bayan an sauke su a tasha suka tari Napep zuwa unguwar Kurna. Ikon Allah, duka haukar da Tasnim ta yi bata mance da gidan Hajiya ba. Suka ƙwanƙwasa ƙofa. Wani ɗan ƙaramin yaro ya buɗe yana ta kallon su. Suka shiga bayan sun yi sallama a ƙofar ɗakin Hajiya. Bata ɗauki muryar Tasnim ɗin ba sai ganin su tayi sun shigo. Hajiya ta mutsutsuke idonta ta buɗe, kana ta ce, "Tasnim, ashe kina raye?" Sai kuma ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ummi da Aliyu suka ce, "Hajiya, farin ciki zaki yi ba kuka ba." Tasnim ta ce, "Hajiya, ina uncle?" Hajiya ta ce, "Ya lafiya, ko jiya sai da yi maganar ki. Ina Iffat jaririyarki?" Wasu zafafan hawaye suka kwaranyo a idanun Tasnim. Za ta yi magana kuka ya sarƙe ta. Hajiya ta ɗaga waya ta kira uncle, yana ɗagawa ta ce, "Ga marainiyar Allah ta dawo gida, Tasnim." Jikin uncle na karkarwa ya ce, "Ga nan zuwa, Hajiya." Ba a ɗau tsawon lokaci ba sai gashi nan ya shigo. Tsabar gigicewa a ƙasa ya zauna yana ƙarewa Tasnim kallo. "Ikon Allah, ashe za mu sake haɗuwa. Addu'ar mu bata faɗi ƙasa banza ba." Kana ya ce, "Tasnim, su waye waɗannan?" "Su ne suka taimake ni, uncle, wannan shine ya tsinto ni." Ta nuna Aliyu, kana ta ce, "Malam kuma mahaifin Aliyu ne, shine ya min magani, ga mahaifiyarsa ita ce ta kula da ni." Cikin jin daɗi uncle ya ce, "Masha Allah," tare da kallon Ummi da Malam. Kana ya ce, "Muna godiya, Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi." Hajiya ta ce, "Aliyu, haƙiƙa kayi namijin ƙoƙari, Ubangiji ya sa a gama da duniya lafiya." Aliyu ya amsa da amin. Hajiya ta ce, "Tasnim, je ki kicin ki ɗebo musu abinci." Tasnim ta yi miƙe tana murmushi, kana ta wuce kicin. Babbar food flask ta ɗauko ta ci ta cika musu shi da shinkafa, sannan ta ɗauko na miya ta sa miya, ta zuba soyayyen nama kamar inda ta gani a ajiye. Sai ta ɗauki cokula da faranti masu kyau, kana ta fito ta kawo falon Hajiya. Har yanzu uncle bai gaji da kallon Tasnim ba, shi a tunaninsa ma ta riga da ta mutu. Ƙaramin yaron da suka samu a bakin gate ne ya fito ya ce wa Hajiya, "Na bige, wayyo Allah." Hajiya ta je da sauri tana duba masa goshin da ya bige. "Babu abin da ya same ka, kai dai raki irin naka." Tasnim kan kallon yaron take yi babu ko kiftawa, saboda yayi mata kama da wani sashi na rayuwarta. San ba ta bari kowa ya lura da hakan ba. Amma kash, Hajiya ta gane kallon da Tasnim take yi wa yaron. Kawar da kai Tasnim ta yi tare da zuba musu abinci. Uncle ya fito waje tare da kiran Hajiya. Bayan Hajiya ta fito ya ce, "Hajiya, mutanen nan suna da kirkin da suka cancanci a yi musu babbar kyauta. A ganin ki me ya kamata a yi musu don nuna godiya?" Hajiya ta ce, "Sosai ma kuwa. Kaga inda Tasnim ta yi kyau kamar ba ita ce ta fita cikin wani yanayi ba. Mun yi cigiya har mun gaji. Ni dai a nawa ganin ka biya musu kuɗin hajji dukkansu." Uncle ya ce, "Ni ma na yi tunanin hakan, amma sai nake ganin kamar za su fi buƙatar kuɗi. A'a, ka yi hakan, zan ba su 100,000 bayan sun dawo, duk da na san ba komai za ta yi musu ba. Allah ya shige mana gaba," Uncle ya faɗa cikin amincewa da shawarar Hajiya. "Malam, dan Allah ka rage wannan masifar da kake yi. Ita kanta inna da ta san haka ne zai faru. Hajara ta tafi ta ƙi dawowa, wallahi ba za ta soma ba." Kamar ana ƙara masa faɗan ya ce, "Shikenan, ai talauci ba hauka ba ne. Kin fi son a dinga nuna ni a layi kenan? Babu wanda ba shi da labarin inda Hajara ta je. Tsakanina da ku wallahi ba zan yafe ba." Ran Gwaggo a ɓace ta gyara ɗaurin zaninta. A tunzure ta fara magana, "Kar ka yafe ɗin. Yarinyar da aurenta ya mutu ka tozarta ta, ai a tunanina abin ka ja ta a jikinka ne, shine zaka dinga wani sulfe wa mutane masifa. Ni nan mahaifiyarta wallahi ni na fi ka shiga damuwa. Da haka kar ka sake yi mini maganar Hajara."
An yi ɗin, ki yi abin da zaki yi. Ita mahaifiyar taki ai abin duniya ta bi, shi yasa ta tura ta garin Laraba nemo kuɗi. Da haka ki fice min a gida. Gwaggo ta taɓe baki kafin ta ce, auka mance gida ya zamo nawa har da takardar shaida. Kuɗi na sa na siya, don haka sai ka bar min gida. Jikin Malam a sanye ya janyo kujerar ya tsugunno ya zauna. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya. Yau kan mutuniyar ku ta shiga daga ciki. A wani katafaren gida ilahirin motocin kawo amarya suka yi hon. Mai gadi ya buɗe. Nan fa kallo ya koma sama. Duk da kusan garin Kano akwai tsararrun gidaje, to ga wani ma wanda sai ka rantse a ƙasar Turai aka yi ginin. Yawancin murafan ƙofofin kai ka ce na zinare, tsabar walwalin da yake yi. Abin mamaki, babu dangin Alhaji Al'amin sai iya dangin Juwairiya ta fannin babanta da mamanta, sai abokan arziki. Ba wasu ayyuka suka yi ba saboda gidan a gyare yake. Ana yin sallar la'asar motocin komawa da mutane suka fara ɗibar su. Gida ya rage iya Juwairiya. Sosai take jin tsoron gidan, musamman ma da ya kasance tafkeke. A fili ta fara shawarar idan har sun zauna sun fahimci juna, za ta ce ya nemo mata 'yar aiki ta dinga ɗebe mata kewa. Har aka yi sallar magariba bai shigo ba, har aka yi isha shiru. Hankalin Juwairiya ya tashi sosai, ta ɗaga waya ta kira shi, ringin ɗaya ya ɗaga tare da cewa, amarya ba kya laifi, wallahi tafiya ce ta kama ni zuwa Dubai, bani da inda zan yi idan ban can na tafi ba. Jikin Juwairiya na ɓari ta ce, har ka tafin ne? A'a, ban riga da na tafi ba, akwai wasu muhimman takardu da nake cikewa, insha Allah ga nan zuwa. Allah ya kawo ka lafiya. Juwairiya ta ce a hankali tashi. Har bacci ya fara ɗaukar ta ji alamun shigowarsa. Da sauri ta murza idonta tare da tashi zaune. Kana ta ce, baby, wallahi ka sa na firgita. Alamin ya yi murmushi kafin ya ƙaraso gurin ta ya ce, matsoraciya, tare da lakutar hancinta. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.